أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu a wannan gidan nan mai albarka, wato Al-Ijaba 11 TV. Muna yi maku barka da wannan lokaci, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin alkhairai wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka sada mu da su. Kuma muna addu'a, muna roƙon Allah daga dukkanin sharri wanda suke tare da wannan ranar, ya Allah ka kare mu daga gare su. Ya Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya, dan girma Alkur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abinda muka zo maku da shi a wannan safiya na yau shine sirrin samun galaba akan makiya. Sirrin tabbatiya da ne na samun galaba akan makiya bi iznillahi tabaraka wa ta'ala. Idan aka ce wai kana da makiya, komai yawan su da suka saka a gaba, da Allah ka yi ƙoƙari ka aiwatar da wannan sirrin a kwana 3. Insha Allah, Allah Ubangiji zai baka nasara, zai baka galaba akan duk waɗannan makiya, makiyan da suke yawan jifanka. Da Allah ka yi wannan sirrin da yardan Allah. Amma ba tare da bata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma annabi da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. Wannan sirrin ana yin shi ne bayan sallar isha. Idan ka kimsa, ka gama duk abin da zaka yi, sai da bacci, sai ka yi alwala, sai ka tada wannan nafila raka'a biyu. Nafila raka'a biyu zaka tayar. Raka ta farko bayan Fatiha sai ka karanta Alam nashrah laka sadrak zuwa ƙarshe, zaka karanta kafa 100. A raka ta biyu ma haka zaka yi, bayan Fatiha Alam nashrah zuwa ƙarshe kafa 100. Bayan idan ka yi sallama sai ka karanta wato tabbati yada. Tabbati yada zaka karanta kafa 40, idonka a buɗe, kana kallo, idonka a buɗe, kafa 40 zaka karanta. Idan ka gama karanta kafa 40 idonka a buɗe, sannan sai ka karanta, sai ka rufe idanunka. Idan ka rufe idanunka, kar ka buɗe ido har ka gama karanta tabbati yada kafa 30. Bayan in ka fara karanta kafa 40, idanuwarka a buɗe, sannan sai ka karanta kafa 30, idonka a rufe, kar ka sake ka buɗe ido. Kuma sai ka juya bayan hannunka a gaba, ka miƙe bayan hannunka haka, duk hannayenka guda biyu sai ka miƙe kamar yadda ake karanta tabbati yada a hura, aka saka karanta tabbati yada kafa 30, idonka a rufe. A yayin da kake cikin karatun wannan tabbati yada na 30, idonka a rufe nan, kowaye zai buga ƙofa, kowaye zai buga ƙofa wai ka buɗe, kar ka sake ka buɗe ƙofa, domin ba wanda kake tsammani ba ne. Ina fata an gane. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri. Idan kana cikin yin wannan kafa 30 na ƙarshe, kar ka sake duk wanda zai buga ƙofa, kowaye ne, ko ka ji Maryam mahaifiyarka ko Maryam mahaifinka, ba shi ba ne. Ina fata an gane. Wannan sirrin yana da matuƙar tasiri sosai. Allah Ubangiji ya ba mu kariya daga makiyanmu. Allah Ubangiji ya ba mu galaba a kansu, ya ba mu nasara a kansu. Dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. A nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. Inda akwai abin da baka gane ko baka fahimta ba game da wannan sirrin, zaka iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko ka tura mana sako a WhatsApp ko a comment section dan neman ƙarin bayani. Kuma in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, da Allah kar a manta a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shirye namu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing dan al'umma na bidiyo wasu amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya samu dace kuma ya ba mu sa'a da nasara. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa ashabihi wa sallim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.